Tana cewa, "Muryar wa nake ji kamar na 'yar autar ummanta?" Yumna ta lumshe ido ta buɗe, ita kaɗai ta san baƙin cikin da take ji da rashin 'yan uwanta. "Hajiya ta, na same ku lafiya?" Gaba ɗaya suka bi ta da kallo, suna ƙoƙarin fahimtar wani abu. Sai yanzu hikimar tambayar ta Karima da sauran ya zo musu, don haka suka haɗa baki wajen cewa, "Ina 'yan uwanki suke?" Yumna ta yi hamma ta ce, "Wash, na gaji wallahi. 'Yan uwana suna nan lafiya, karatu ne ya yi mana yawa. Ina son yin wani bincike ne akan jarabawar da zamu yi. Shi ne Karima ta ce min in duba jakar makarantarta, akwai wasu takardu da zan ɗauka." Gaba ɗaya suka saki ajiyar zuciya. Mama ta ƙara motsawa ta ce, "Yaya rashin lafiyarta, ta ji sauƙi kuwa? Kuma ta daina irin abubuwan da ake cewa tana yi?" "Mama, ai abin ya zama tarihi. Dama kawai sharri ne. Ina Salma da Sayyada?" "Sun je makaranta." "To bari a zubo abinci. Ki je ɗakin ki duba tukun." Da sauri Yumna ta faɗa ɗakin ta hau bincike. Sai dai bata gani ba, ranta fa ya soma ɓaci kasancewarta mai saurin fushi. Lumshe idanunta ta yi tana kiran hasbunallahu wa ni'mal wakil. A hankali ta nemi wuri a gefen gadon ta kwanta, tana lumshe idanu. Sallamar Salma ya sa ta saurin buɗe ido. Salma ta rungume ta tana murna. Yumna ta ware idanunta akan na Salma ta ce, "Yauwa ƙanwata, daman ke nake nema. Ina Sayyada?" Ta ce, "Ga ta nan zuwa da abincinki." "Ok, kisa inda Anti Karima ta aje jakar makarantarta?" "Eh, na ga kamar yana cikin wancan akwatin." Da sauri Yumna ta miƙe tana cewa, "Good girl." Yadda take sauri-sauri abin ya baiwa Salma mamaki, sai dai ba huruminta bane tambaya. Tana buɗe jakar ta ga farin ƙyallen, sai yanzu ta yi murmushi ta ciro ta maida jakarta. Daidai nan sai da ta shigo da abincin. Sama-sama ta ci sannan ta fito. Mama ta ce, "Kin gani kuwa?" "Eh, na gani. Ina son in koma yanzu ne saboda aikin da zan aiwatar." "Yauwa mama, ina baba malam? Akwai addu'ar da nake son in karɓa a gunsa." Hajiya ta ce, "Ke ma kin san baya nan, sun je wajen wa'azi, amma akwai wani littafi da na ga yana yawan ɗauka, ya ce min ma wai a kai wa Karima, zai taimaka mata, don haka sai ki ɗauka kawai, yana kan durowa a ɗakina." Kai tsaye Yumna ta wuce ɗakin, zuciyarta cike da farin ciki. Tana ɗauka ta fito ta ce, "Mama da Hajiya, me za mu samu ne?" Mama ta harare ta ta ce, "Ba zan ba ku komai ba, tunda zuwan bazata ce." Hajiya ta yi dariya ta ce, "Sai idan kina son kuɗi." To Yumna ta yi dariya ta ce, "Idan kuɗi ne ai muna da su, ku dai kawai ku taya mu addu'a." Gaba ɗaya suka yo mata rakiya. Tana isa makaranta ta kira Suraj, sai gashi ya zo. Da kansa ya ƙona duka ƙyallayen. A lokacin Malam Ahmadu yana cikin wa'azi, sai da ya ji a jikinsa, gashi babu halin komawa can ɗin bare ya san abin da ke faruwa. Ita kanta Karima sai ya ta ji saƙayau, sai dai zafin wutar nan da ke addabar su. Sai da Yumna ta yi shiri sosai sannan suka je inda gidan malam yake. Zafin wutar nan ya sake ruruwa sosai ta yadda har suka jigata. Hankalin Yumna ya sake tashi. A gaban wutan ta tsaya ta yi addu'a sosai, ta tofa a wutar, amma wutar sam bata mutu ba, amma ta rage zafi. Dabara ne ya faɗo mata, ta leƙa ɗakin da yake shaƙatawa, babu kowa a ciki. Ta ɗauki ruwa da kofi, ta jima tana addu'a sannan ta tofa a ruwa. Tana watsawa wani hayaƙi ya turnuƙe ɗakin gaba ɗaya, suka hau tari. Yau ake yin ta. Ga dai wuta ta mutu, amma hayaƙin nan ya nemi illata su. Gaba ɗaya sun fara fita hayyacinsu, tari suke yi sosai. Yumna da Suraj suka fara karatun Ƙur'ani a bayyane, suna yi suna ƙarawa. A hankali hayaƙin ya lafa. A nan suka ga su Karima duk sun sume. A guje Yumna ta kwasa za ta je wajensu, duk da yadda take jin jiki. Suraj ya ce, "A'a, kada ki je." Cak ta tsaya tana haki, gani take yi kamar sun mutu. A hargitse ta juyo tana cewa, "Suraj, ba sa motsi, a kai musu ɗauki mana." Suraj ya ce, "Dole sai kin koma ɗakin nan, kin ɗauko ruwa, kin sake yin addu'ar da kika yi, sannan ki watsa musu. In ba haka kika yi ba, Allah kaɗai zai tayar da ku, domin addu'ar da kike da su ni ba ni da shi." A guje Yumna ta kwasa ta ɗibo ruwa ta sake tofa addu'ar nan. Tana zuwa ta kalle su, duk da ta san ta fi son Karima a zuciyarta, hakan bai hana ta nuna wa sauran irin soyayyar da take musu ba. Karima ita ce ta yi Iyayenta ta fito da ita daga baƙin ciki da saurayin Anty Suhailat ya sa mata. Yumna ta rintsa ido, hawaye wani na bin wani, ta watsa wa Karima ruwan nan, sannan ta watsa wa sauran. Gaba ɗaya suka farfaɗo, duk sun yi baƙi, sun rame. Ga fuskar su ta koma baƙi ƙirin. Yumna ta ƙaraso tana musu sannu, gaba ɗaya ita ma ta rame. Suraj ya yi gyaran murya ya ce, "Ki yi sauri mu yi abin da ya kamata. Ba na son karatunku ya samu matsala. Uwa uba, na fi son asirin malam ya tono a daidai lokacin da yake cin amanar Alkur'ani a tsakiyar mutane a matsayin wa'azi. Domin gaba ɗaya malamai suna can an gayyace su wani wa'azi. Kin ga a lokacin duk wani mai hannu a cikin lamarin asirinsa zai tono. Amma fa ɗayan biyu ne, ko mu fito ko mu mutu a ciki, domin ba ni da tabbacin za mu fito ko ba za mu fito ba." Gaba ɗaya sun girgiza da furucin Suraj, don haka Karima ta fara kuka ta ce ita bata yarda ta rasa Yumna a ɗakin tsafi ba, kuma ita ce sila. Ganin duk sun damu ya sa Yumna ta ƙaraso ta ce, "Kar ku damu, Allah shi ke komai ba mutum ba. Haba, ban san ku da tsoro ko kuma ragwanta ba. Na fi sanin ku da kafiya akan abin da kuka sa a gaba. Kar ku damu, insha Allahu za mu fito mu duka. Kada fa ki mance Karima, akwai matsala mai girma idan har ba a fasa wannan kwalbar da aka ɗaure ki a ciki ba. Sannan ku kalli yadda ɗaurin da aka yi mana ya maida mu kamar karnuka. Insha Allahu sai na tozarta Malam Ahmadu. Idan ka shirya mu je." Suraj ya ce, "A hanyar shiga za mu ci karo da abubuwan ban tsoro da al'ajabi. Akwai waɗanda za su illata mu. Misali akwai karnuka, ke har akwai zakuna, duk wata dabbar daji na ban tsoro akwai ta, kuma suna iya kashe mu kafin mu tunkari inda asalin wurin masifar take." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan karan harara Yumna ta bi Suraj da shi, ta ɗan ja tsaki a ciki. Ta kalli Suraj ta ce, "Kai ka san wace ce Yumna kuwa? Idan Allah ya sa ka fito, ka je gidanmu ka ji tarihi na. Ban iya zub da hawaye ba sai a dalilin antina Suhailat. Idan kana jin autar umma mara tsoro, to ni ce nan. Don haka ina taƙama da ayar Allah, babu abin da zai same ni da izinin Allah, domin a kullum maganar Abba na baya wuce cewa idan za ku yi abu ku dogara ga Allah, shi ke badawa, shi ke hanawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa. Idan na mutu a wannan wurin daɗi zan ji. Don haka ka zo mu je, ka daina tayarwa 'yan uwana hankali. Idan muka kwance ku, don Allah kada wacce ta fita a nan." Gaba ɗaya suka ɗaga kai. Har sun kai bakin ƙofa Yumna ta juyo, gaba ɗaya ita suke kallo. Murmushi ta yi ta sa kai ta fice. Doguwar hanya suka miƙa sosai, babu motsin komai a hanyar. Har Yumna ta fara cire ranta za ta gamu da wani abu, sai suka fara jin gurnani. Ba su daina tafiyar ba, haka kuma ba su daina tofa duk addu'a da ta zo bakinsu ba. Duk rashin tsoron Yumna sai da cikinta ya murɗa, saboda gabjejen zakin da ta gani yana tunkarar su. Suraj ya juyo ya kalle ta, ita ma shi take kallo. Bai ga alamun tsoro a tare da ita ba, don haka shi ma ya sake daidaita natsuwarsa. Suna gab da juna, zakin ya yi wani tsalle, Yumna ta riƙo Suraj, gaba ɗaya suka zube a ƙasa, a yayin da zakin ya bugi wani bango saboda da ƙarfinsa ya zo. Sai gashi kwance a ƙasa baya ko motsi. Yumna ta yi saurin buɗe gorar da ta ciko da ruwan muhimman addu'o'in da ta ɗauko a gidan su Karima, ta ƙarasa kusa ta watsa masa, gani ta yi yana shure-shure. Can sai ya ƙara kumburi da ƙato, daga nan sai ya zama ɗan ƙaramin abu. Da sauri ta jawo rigar Suraj suka yi gaba. A hanya sun haɗu da ire-iren waɗannan abubuwan sun kai biyar, duk Yumna tana ƙwace musu. Suna gab da wurin ne suka haɗu da wanda ya fi su wayo. Gaba ɗaya ya gama yaga wa Yumna riga. Kyakkyawar surarta ya bayyana. Hankalin Suraj ya tashi, ya je ya taimake ta. Zakin ya fisgo Suraj ya haɗa shi da bango. Yumna ta saki razanannen ƙara wanda ya cika ko'ina na gidan. Su Karima suka ruɗe, kowannensu ya fara kuka. Da Yumna ta sa hannu ta fisgo zakin nan, kafin ya yi wani abu ta tofa masa ayatul kursiyu. Tana ganin ya yi laƙwab, ta yi saurin buɗe ruwan nan. Kafin ta watsa masa ya buge ta, ta faɗi gefe, ruwan ya fara tsiyayewa. Duk da tana jin jiki, hakan bai hana ta saurin zuwa ɗaukar gorar ba. Yana kula da abin da take shirin yi, ya sake tunkaro ta, yana yo kanta.
Ta ciro 'yar ƙaramar wuƙa daga gefen wandonta ta caka masa. Ta sake tura shi cikin ruwan da ya zuba daga goran. Tana kallon yadda ya dinga komawa ɗan ƙarami. Da ƙyar ta ja jikinta ta ɗauki sauran ruwan da ya saura a ta zube tana mayar da numfashi. Sai yanzu Suraj ya faɗo mata a rai. Cike da ƙarfin hali ta ƙarasa wurin da yake kwance kamar matacce. Lalle ta yarda idan kana son abu, babu abin da ba za ka iya yi masa ba. Suraj ya bata tausayi sosai. Lallai idan ya rasa Karima zai iya haukacewa. A hankali ta watsa masa ruwan da ke hannunta. Firgigit yayi yana salati, idanunsa suka haɗu da kyakkyawan surar Yumna da ke waje. Ganin hankalinsa yana wani wajen yasa ita ma ta bi inda yake kallo. Ita kanta ta mance rigarta ta yage. Da sauri ta sa hannu ta rufe jikinta. Da sauri Suraj ya dawo hayyacinsa, ya duƙar da kai. Shiru ya biyo baya, sai sautin bugun zuciyarsu da ke fita da sauri da sauri. Suraj ya cire rigarsa ya miƙa mata, shi kuma ya juya mata baya. Da sauri ta ɗora rigarsa akan wacce ta yage, ta miƙe ta ce, "Mu ƙarasa da sauri kafin lokaci ya ƙure. ‘Yan uwana suna cikin wahala." Shiru yayi yana kallon ta. Lallai yarinyar nan jaruma ce, ba ta kallon sauran wahalar da yake gabansu, amma tana kallon matsalar da wasu suke ciki. To ga Yumna da Suraj ga ƙofar shiga ɗakin tsafi, ya ce, "Ga inda matsalar take." Yumna ta ce, "Menene ya fi ƙarfin Allah, Suraj?" "Babu abin da ya fi ƙarfin Allah, Yumna. In dai haka ne, to mu yi addu'a mu shiga." Kafin su kai ga yanke shawarar ta yadda za su fita, wata ƙatuwar karya ta fito daga wani lungu. Ga idanu jajaye, baƙar karyar wuluk. Hankalinsu ya fara tashi, domin a ido kawai idan ƙaramin jarumi ya ga karyar nan sai ya sume, idan da ajali ma ya mace. Suraj ya kalli yadda Yumna take kallon karyar, sam babu alamun tsoro. Wannan karan ya gama amincewa kansa. Yumna tana da aljanu. Karyar nan tana yo kan Suraj. Yumna ta yi saurin shigewa gaban Suraj. Ai kuwa suka yi ta kokawa, duk ya ji mata ciwo. Da Allah ya baiwa karyar sa'a, ta fantsara mata mahaukacin cizo a hannu. Tsananin azaba ya sa ta rintsa ido, gaba ɗaya idanunta sun kaɗa sun zama jajir. Da ƙyar ta laluba ta ciro bindigarta ta harbe ta, amma abin mamaki, sam karyar nan bata ji bindigar ba. Suraj ya gama ruɗewa, ya ma rasa abin da zai yi. Yumna ta dinga yi masa nuni da ruwan addu'a, ina, hankalinsa ya gama tashi. Ganin Suraj yana son tunkarar karyar ya sa wani ƙarfi ya zo mata. Ta yi wurgi da karyar, sannan ta yi saurin ɗaukar ruwan addu'ar ta watsa mata. Sannan ta zauna tana riƙe da hannun, tana kallon yadda karyar ke shure-shure. Da sauri Suraj ya ƙaraso wurin ya riƙe hannun. Wani iri ta ji tun daga tsakar kanta har ƙafafunta. Shiru suka yi suna kallon juna. Ya rasa me yasa idan ya kalle ta yake jin wani iri a ransa. A hankali ya janye idanunsa ya sake kallon hannun. Ganin yadda jikinta ke rawa ya sa shi saurin sakin hannunsa, ya ɗebo ruwan addu'a ya watsa mata. Ta ɗan rintsa idanu. Wani kumfa ya dinga fita daga hannun, sai da ya daina fita sannan ya cire ɗankwalin da ta rufe kanta ya ɗaure mata hannun. Nan da nan gashinta ya baje a bayanta ya rufe mata fuska. Gaba ɗaya Suraj ya gama gigicewa. A hankali ya sa hannu ya tattaro gashin. Ido huɗu suka sake yi. Lallai ya yarda idan mace da namiji suka haɗu a wuri, dole su dinga ruwaita wa kansu wasu abubuwa marasa kyau. A hankali ya ƙulle mata gashin, sannan ya ce, "Za ki iya shiga ɗakin kuwa?" Bata ce komai ba, ta miƙe suka doshi ƙofar. Littafin addu'ar ta buɗe suka fara karantawa a tare, sannan suka yi bismillah suka buɗe. Wani irin huci ya buge su, da sauri suka tsugunna sannan suka fara addu'a. Bayan 'yan mintoci suka ji shiru, don haka suka miƙe tare da shigewa. Lallai malam ba ƙaramin nisa ya yi ba a shirka. Gumaka suka gani a ɗaure su biyar. Yumna ta ɗauki wata sharɓeɓɓiyar wuƙa za ta sassare su. Suraj ya saki ƙara ya ce, "A'a, kada ki kashe su." Cike da rashin fahimta ta ce, "Su waye kenan?" "Wannan gumakan da kike gani su Karima ce a ɗaure. Idan kika sare su, Sai dai ki koma ki ga kawunan 'yan uwanki a zuba a ƙasa. Da sauri ta saki wuƙar ta yogunsa za ta kai hannu, ya sake dakatar da ita, ya ce, ki karanta laƙad ja'akum da li'ilafi, ki tofa akan makullin, sannan ki yi bismillah ƙafa bakwai, sai ki ɗauko. Haka kuwa aka yi. Bayan ta ɗauko ba tare da kuskure ba, ta sake tofa addu'a, sannan ta fara kwance su ɗaya bayan ɗaya. Suna gamawa suka hango kwalbar a can sama. Yumna ta buɗe littafin ta ta fara karanto addu'o'i, suna kallon yadda kwalbar ke girgiza kamar wadda ake girgiza ta. Gaba ɗaya suka ƙara ƙaimi wajen karanto Suratul Mulk. Can sai ga kwalbar ta faɗo ƙasa ta fashe. Daga nan sai suka sake komawa wurin sauran. Gaba ɗaya kayan ɗakin ya dinga girgidi. Kafin ka ce kwabo abubuwa suka dinga faɗowa. Da gudu suka fito suna ta gudu. Wajen dawowa ba su ga wani nisan wajen ba, sai ga su a ɗakin da suka bar su Karima. Gaba ɗaya kallon Yumna suke yi yadda ta canza kamanni, ta zama kamar Shahida mahaukaciya na cikin littafin Zuciya. Marabansa hankali, gaba ɗaya jikinta ciwuka ne. Haka ma Suraj, gaba ɗaya suka runguma juna suna hawayen farin ciki. A can wajen wa'azi kuwa, bayan Malam Aliyu ya gama wa'azinsa, sai Malam Ahmadu ya hau ya fara tafasa, yana jin duk abin da ke faruwa a jikinsa, amma babu daman tafiya. Ana fasa masa kayan tsafinsa ya saki razanannen ihu ya faɗi ƙasa. Gaba ɗaya aka yo kansa. Malam Aliyu yana kusa da shi yana tofa masa addu'a. Maganganun da malamin ya fara yi ne ya dakatar da addu'ar da Malam Aliyu ke yi. Duk abubuwan da ya aikata da kashe-kashen da ya yi da kuma abubuwan da ya yi wa Malam Aliyu sai da ya faɗa. Masu zargin Malam Aliyu a da suka sunkuyar da kai. A nan fa wuri ya hargitse, matasa suna cewa a bar su sai sun kashe Malam Ahmadu tunda ya kashe musu malamai. Kai a ranar dai 'yan sanda suka ƙwace shi. Kafin ka ce kwabo an fara yaɗa abubuwan da suka faru a intanet. Malam Aliyu ya ce shi dai kawai a faɗa masa inda 'ya'yansa suke, ya je ya ɗauko su. Haka aka tasa shi gaba har gidan, amma babu kowa. Don haka hankalin Malam Aliyu ya sake tashi. Ana zuwa makarantarsu aka same su dukkansu suna jinyar Yumna. Kai tsaye malam ya kwashe su a mota sai station. Ita kuwa Karima kuka kawai take yi da ta ga babanta. Suna isa sai ga su Yaya Abdul. Karima ta kankame shi tana kuka, ya shafi kanta ya ce, ya isa.